To kamar misali mutum ya gama karatunsa na secondary, wani zaka ga yana so ya zama injiniya, wani kuma yana so ya zama dakta. To sai ka zaɓi ka zama wato dakta. To abin da ake so ka fahimta shine, to Allah ya riga ya sani cewa idan ka gama A level ɗinka, ya san zaka zaɓi doctor, amma kuma zaɓin naka ne. To ba don Allah ya rubuta zaka zama doctor shi sa ka zaɓa ba, Allah ya riga ya sani ne ya rubuta kafin lokacin. Kamar da yadda na yi bayani, hanya ya kasu maka ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai ka zaɓi na biyu. Haka kamar ka samu hanya ya kasu A, B, C, D, E. To sai kai ka zaɓi wato B. To zaɓi naka ne, shi Allah sani kawai ya san in ka zo A, B, C, D, E za ka zaɓi wannan B ɗin. Shi Allah kawai ya rubuta ne saboda ya san a ra'ayin kanka shi za ka zaɓa. Ba kamar yadda mutane suke cewa ba, su sun zama 'yan fashi sai su ce wai Allah ne ya riga ya rubuta za su zamo 'yan fashi, to suka zama 'yan fashi, to Allah za a zarga. Sai ka ji wani na ce maka Allah ne ya nufa zai zama ɗan fashi, saboda haka Allah za a zarga. Shi Allah ya riga ya baka daman zaɓi akan in ka gama karatunka ko dai ka yi fashi ko kuma ka zama mai himma nema da aikin hannunka. To sai ka zaɓi fashi. To Allah ya riga ya sani in ka gama karatunka za ka yi aiki ne ko kuma za ka dawo wato ɗan fashi. Sai ka zaɓi yin fashi, kaga ba za ka zargi Allah ba. Shi Allah masanin abu ne tun kafin wato ya faru. A Islam akwai abin da ake kiransa kaddara, amma dai kowa ya sani Allah ya ba shi dama ya yi zaɓin kansa. Allah ya ba ma kowane ɗan adam ya yi zaɓi ma kansa, in ba haka ba to ina jarabawan yake? Allah ya faɗa Kur'ani a Suratul Mulk, sura na 67 aya na 2.
Allazi khalaqal mauta wal hayata.
Allah ne ya halicci rayuwa da mutuwa domin ya gwada wanda suka fi kyawun ayyuka. Wannan rayuwan jarabawa ne don bayan mutuwa. To saboda cin wannan jarabawa, Kur'ani kin ga ya hani da wa'incan shan giya da duba kuma da sauransu. Kaga matsalan duba ana maka zaka ji wani abu na yawo a kwakwalwanka. Yanzu misali a lokacin duban na ce maka wato zaka mutu a lokacin da ka cika shekara 30. Shekarun na karatowa zaka fara tunanin ni ba na kusa na mutu kenan. Kuma ba lalle ka mutum ba. Su saboda haka kanwata, duk abin da aka gaya miki ki watsar da shi, ki sake ki yi rayuwanki yanda ya kamata, ki dinga bin dokoki, kuma abin da ya kamata ki ci gaba da yin bincike, ki gane wani littafin addini ne ya fi kowanne wanda zai kasance littafin asali da zai baki kwanciyar hankali ya kuma tsare mutuncinki da kuma nutsuwan zuci. In kika zaɓi wanda ya dace ki karanta kuma ki bi littafin, ki kuma mance da wancan maganar mai duban. To kin ga koyaushe mutuwa ta zo baki da damuwa, tunda za ki ta yin abubuwa wato daidai bayan kin zaɓi imani da za ki gudanar da rayuwanki. To amma wannan Kur'ani shine shari'a na ƙarshe wato da aka turo ma duk wani ɗan adam da yake wannan duniyan. Ba ma musulmai ko larabawa ko 'yan male kawai aka turo ba, an turo shi ne ma dukkan mutanen duniya. Kuma in kika karanta wannan littafi to insha Allah za ki samu nutsuwan zuci. Zan umarci jami'an taro su baki wato Kur'ani wanda yake wato mai fassara na Turanci, ki karanta, insha Allah za ki samu nutsuwan zuci. Ina ga na amsa tambayanki. A mun gode malam. Sunana Sha, kuma ni ɗaliba ce na psychology. Duk da ɗazu na ji malam ya yi dogon bayani wato akan cewa Allah shine God, ya ce shi kuma Allah Ubangiji ne na kowa da kowa har da wanda ma suke ba musulmai ba, game da baƙaƙen fata da farare, kamar yadda dai dakta ya bayani. To ina ga kuma wato na fahimci bayanin cewa Allah dai shine na kowa da kowa. To amma akwai wani abu wato dai ɗan faru shekarun baya da suka wuce, wato a ranar 11 ga watan wato September, lokacin da wannan wato Twin Tower aka kai wato hari. To kuma kowa ya sani cewa yawancin mutane wato na ƙasan Amurka yawancinsu wato Kiristoci ne. To nan takwayen gidan saman sai kuma wani jirgi ya zo wato ya rusa su. Wanda aka ce jirgin an yi hijacking ɗin shi ne kuma aka tilasta, kamar fa yadda na ji bayanin. Ya kai wannan harin kuma musulmai ne suka yi hakan. To abin nufi shine ni abin da na gani a wannan gurin kaga ya nuna cewa wato 'yan uwa dai suna kashe 'yan uwansu wato mutane kenan kuma a hakan. Amma to ban san ko me dakta zai faɗi akan hakan ba. To domin jin amsan wannan tambayan, ku biyo mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.